شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, ina gaishe mu da gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa ta wannan kafa ta wannan gidan talabijin mai albarka, gidan talabijin na Alwisal, wanda a cikinsa za mu tunatar da junanmu dangane da waɗansu fa'idoji masu muhimmanci a gare mu ga addininmu, musamman kuma a cikin waɗannan kwanaki masu albarka daga cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wato waɗannan kwanaki guda 10 na ƙarshe, waɗanda da su ne za mu samu cikaton waɗannan kwanaki da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mana walitukmilul idda. Waɗannan kwanaki guda 10 na ƙarshe, kamar yadda muka sani, a cikin kowane al'amari ƙarshensa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin shi ke tabbatar da ingancin farkonsa. Kowa yana buƙatar ƙarshen al'amarinsa na rayuwarsa ta duniya, cikamakin rayuwarsa ya zama ya fi kyau sama da abin da ya gabatar a farko-farkon rayuwarsa, domin Allah Maɗaukakin Sarki yana la'akari da ƙarshe-ƙarshe akan abin da mutum ya cika wani aiki ko ya cika rayuwarsa da shi wajen bashi sakamako akan wannan aiki ko akan rayuwarsa gaba ɗaya, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wal aqibatu lil muttaqin wal aqibatu lit taqwa. Wannan wata mai albarka, watan Ramadan, kamar yadda muka sani, yana da kwanaki guda 30, kamar yadda kowane wata yake da kwana 30 ko kuma kwana 29, bisa yadda ƙidayar watan zai iya tabbatuwa gwargwadon yadda aka ga wata a farkon lokacin da za a fara azumi da kuma yadda aka ga wata a lokacin da za a ajiye. Waɗannan kwanaki 10n ƙarshe kenan suna iya zama kwana 10, suna iya kuma zama kwana 9, gwargwadon yadda aka ga wata bisa ga ƙidayar kwanakin da za a yi da za a ce su ne za su cika wannan wata na Ramadan. Ala ayyati hal, waɗannan kwanaki na ƙarshe kwanaki ne masu ɗimbin albarka, kwanaki ne masu cike da garaɓasa mai yawa ga dukkan mai buƙatar yin rigegeniya da ɗan uwansa wajen samun albarkatun Allah da ladaddaki masu yawa a ƙarshen abin da zai cika wannan wata da shi na ayyukan alkhairi. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce mana waf'alul khaira la'allakum tuflihun, ku aikata alheri mai yawa, ku aikata alheri ta fuskoki daban-daban domin ku samu rabauta. Waɗannan kwanaki Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka a cikinsu sama da yanda ya sa a cikin dukkan waɗansu kwanaki guda 10, in dai ana la'akari da albarkatun da ke cikin darekun kwanakin. Idan ana la'akari da yinunnuka, ana iya cewa yinunnukan kwana 10n farko na Zulhijja su suka fi albarka, bisa ga hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa: ma min asharati ayyam al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Yana nufi ayyamul ashir min awwal Dhulhijja. Amma in ana la'akari da darekunsu, to tabbas waɗannan dareku na kwanaki 10n ƙarshe na watan Ramadan sun yi fintinkau wa sauran kwanaki goma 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 na cikin kwanaki 360 da muke da su a cikin shekara gaba ɗaya. Wannan ya faru ne ko ya samu wato tabbatuwa ne sakamakon abubuwa masu yawa da muka gani Daga saƙon Allah a cikin Alƙur'ani ko saƙon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisansa, waɗanda suke shiryar da mu zuwa ga zaburarwa domin aikata aikin alkhairi mai yawa ta dukkan fuskoki. Mu sani ya 'yan uwa, muna aikata aikin alkhairi domin neman lahira da abubuwa da Allah ya hore mana waɗanda muke bauta wa Allah da su ta fuskoki kamar haka. Da farko zuciyarmu, na biyu kuma harsunanmu, na uku gaɓoɓinmu, na huɗu kuma dukiyoyinmu. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne abubuwan da muke neman kusanci zuwa ga Allah da su ta hanyar aikata alkhairi. Zukatanmu da su muke ƙudurce-ƙudurcen abubuwa waɗanda suke da alaƙa da bautar Allah, kamar tawakkali ga Allah, kamar tsoron Allah, kamar wato yawan tunani akan wato ayoyin Allah, ayoyin Allah na shari'a da ayoyin Allah na kauni, da sauran abubuwan da muke yi da zukatanmu waɗanda suke ƙara mana imani. Sannan kuma muna bautawa Allah ta hanyar amfani da gaɓarmu ta harshe. Harsunanmu muna jujjuya su ta hanyar ambaton Allah, karanta Alƙur'ani, yin zikirori da suka tabbata a cikin littafin Allah da taskar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faɗar mai kyau, hani ga mummuna, yin wato magana mai kyau, umarni da wajen aikata ma'arufi da hani akan barin aiki na munkari, da sauran abubuwan da ake da harsuna waɗanda suke sa bawa ya kusanta zuwa ga Ubangijinsa da su. Abu na uku shine muna bautawa Allah ta hanyar wato gaɓoɓinmu, ta hanyar motsa su ko ta hanyar sa su ko hana su. Sa su kamar yadda muke sa gaɓoɓinmu su sunkuya sa wajen ruku'u ko sujada. Ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Da yin ruku'u da yin sujada, duk wannan motsi muke yi, muna sa gaɓoɓinmu suna jujjuyawa domin mu ambaci Allah ko kuma mu gode wa Allah da su ko kuma mu bauta wa Allah da su. Kamar yadda kuma muna bauta wa Allah da su ta hanyar hana su wani abun, kamar yadda muke yin azumi, gaɓoɓinmu suna da buƙatar mu ci abinci ta bakinmu ya je zuwa cikunanmu domin ya mana amfani a gangan jikinmu, amma sai mu hana su abin da za su ci ko mu hana su abin da za su sha saboda bautar Allah. Wannan bauta wa Allah kenan da gaba. Kamar yadda kuma muke bauta wa Allah da dukiyoyinmu, abin da muke so sai mu cire mu ba da waɗansu wanda sun fi mu bukatarsa. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ubangiji maɗaukakin sarki ya umarce mu da mu yi amfani da dukiyarmu mu bayar da ita duk da cewa muna so. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, muna so amma za mu ba da waɗansu saboda su sun fi mu buƙata, ko kuma su suna cikin hali na matsatsi wanda mu muke da sarari sama da su. Waɗannan fuskoki guda huɗu da muke bautawa Allah da su, dukkansu ana buƙatar su ƙara himma, su ƙara ƙaimi wajen ganin sun kusantar da mai su, shine ni ko kai ko ke ‘yan uwana, zuwa ga Ubangijinmu maɗaukakin sarki, wanda hakan zai kusantar da mu ga rahamarsa domin samun sauƙin wato gamuwa da Ubangijinmu da kuma sauƙin hisabi a ranar ƙiyama. Muna da buƙatar mu yi amfani da waɗannan gaɓoɓi namu ko waɗannan damammaki guda huɗu, mu ƙara ƙaimi wajen amfani da su da cin moriyarsu a cikin waɗannan kwanaki guda 10 na ƙarshen Ramadan. Zukatanmu su yawaita tunanin Ubangiji, su yawaita ƙarin kusantar da wato tunaninsu akan Ubangiji da tsayuwa gabansa a ranar ƙiyama, da kuma tunanin wato wani sakamako mutum zai samu bayan ya koma wurin Ubangiji, da kuma koya wa kai tawakkali ga Allah, da koya wa kai haƙuri da juriya akan umarnin Allah. Kamar yadda muka yi azumi muka hana kanmu abubuwan da rayukanmu suke buƙata, to mu koya wa kanmu yin haƙuri wajen ɗa'a wa Allah akan sauran abubuwa kuma da Ubangiji yake so mu aikata. Muka hana kawunanmu yin abubuwa na faɗar batsa da ayyuka waɗanda suke miyagu a cikin azumi, to sai mu ƙara koya wa kanmu yadda ake haƙuri akan barin saɓa wa Allah. Wannan duk Za mu samu tarbiyya daga cikin zuciyarmu ta hanyar yin ƙoƙari da ƙara tabbatar da zukatanmu akan bautar Allah a cikin waɗannan kwanaki. Hakanan kuma yin amfani da harsunanmu wajen yawan ambaton Allah, la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah, istighfari, salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran abubuwa da harsunanmu za su riƙa yi, musamman kuma yawan karanta Alƙur'ani. Sannan kuma gangan jikinmu ko kuma gaɓoɓinmu, mu yawaita yin salloli, mu yawaita zuwa wurare wato da za mu motsa jikinmu, mu je wurare na ibadar Allah ko wurare na karatuttuka ko wurare na ilimi ko wurare da za su sa ya sa wato mu samu ƙarin tunanin Ubangiji da tunanin al'amuran addini da samun ƙarin imani da kusanci zuwa ga Ubangiji. Haka kuma yin amfani da dukiyoyinmu wajen taimakawa waɗanda ba sa da shi. Waɗannan abubuwa guda huɗu da muka faɗa dukkansu ana buƙatar su ƙaru, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda matarsa Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, take faɗa, ya kasance kana yajtahidu fil ashril awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Wannan hadisi Imamu Muslim ya ruwaito. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙara ƙoƙari, yana ƙara ƙaimi wajen bautar Allah da neman kusanci zuwa gare shi sama da yanda yake yi a sauran kwanaki idan ya zo cikin kwanaki 10n ƙarshe na watan Ramadan. To waɗannan abubuwa da muke buƙatar a ce mu tarbiyyantar da kanmu, mu aikata su saboda mu samu alheri a wurin Allah bayan mu mun aikata alheri, to ga kaɗan daga cikinsu a cikin waɗannan kwanaki guda 10 na ƙarshe na watan Ramadan. Na farko daga ciki shine yawan salloli. Waɗannan salloli za mu yi su da rana kamar yadda muka sani cewa sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama a yi rawatib, kowace sallar farilla mu yi ta cikin jama'a, sannan kuma mu yi mata nafilolin da suke mata rakiya. Kafin sallar asubahi a yi nafila raka'a biyu, kafin sallar azahar a yi raka'a huɗu, bayan sallar azahar a yi raka'a biyu, bayan sallar magariba a yi raka'a biyu, bayan sallar isha'i a yi raka'a biyu. Waɗannan su ne raka'a 12. Sannan da kuma waɗansu da su ma suka zo a cikin sunna kamar sallolin raka'a huɗu kafin sallar la'asar da sauransu. Idan kuma dare ya yi, to nan shine asalin inda lokacin da albarkatun waɗannan dareku, shi yasa aka ce musu al'ashirul awakhir, bi ma'ana al-layali al'ashir, dareku guda 10. Na ambaci rana ne saboda ya kamata da rana a gane alamar kana bautawa Allah da daddare, kuma ba kana bautawa Allah ta hanyar dare ne kaɗai ka san Allah ba, amma da rana baka san Allah ba. Akwai waɗansu daga cikin mutane waɗanda cikin dare za su tashi su yi ƙiyamun layl, su yi sallah da daddare, amma sai su koma su kwanta, sallar asubahi ma bata samu ba a cikin jam'i, ballantana kuma sauran salloli su kula da su. Mu sani da cewa dukkan abubuwan da ake ambata mana na falaloli da muke aikatawa a cikin watan Ramadan ko ba watan Ramadan ba, na nafiloli da sunnoni da mustahabbai, ba su kai muhimmanci a addini da wurin Allah sama da abubuwan da suke na farillai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangijinmu maɗaukakin sarki ya faɗa, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alai. Babu wani abun da bawana zai yi ƙoƙari da shi na nagarta wanda zai kusantar da kansa zuwa gare ni da shi sama da abubuwan da na sa suka zama farillai a kansa. Don haka sallar farilla da za ka yi da rana ta fi muhimmanci sama da dukkan abun da za mu faɗa ɗin nan na nafilolin da ake da daddare. Shi yasa muka fara ambatonsu. Sai an samu farilla sannan ake samu kuma na nafila take mata rakiya. Don haka a cikin dare ku, daga cikin abin da ya fi muhimmanci mu kula da su a cikin waɗannan kwanaki guda 10 na ƙarshe shine nafiloli a cikin dare, waɗanda su ake ce musu qiyamul layl. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin da yake nuna cewa gaba ɗaya cikin watan Ramadan dukkansa ana buƙata mutum ya yi qiyamul laili a cikin darekunsa gaba ɗaya har zuwa ƙarshe. A cikin hadisin da yake cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsaida watan Ramadan ya rinka yin nafiloli a cikin darekunsa gaba ɗaya har ƙarshe, to lallai wannan Za a bashi, za a gafarta masa dukkan abin da suka gabata na laifuffukansa, matuƙar ya aikata su da abubuwa biyu. Na farko, tare da imani da yaƙini cewa yana yi ne da niyyar bauta ga Ubangiji, sannan kuma tare da imanin tare da kuma sa tsammanin sa rai cewa zai samu wannan ladan a wurin Allah. Waɗannan abubuwa biyu in sun tabbata, to lallai mutum zai samu a gafarta masa zunubansa. To sai kuma wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya samu tsai da dareku daga cikin darekun Ramadana gaba ɗaya, sai ya samu daren Lailatul Qadari kawai, to ko shi ma za a gafarta masa dukkan zunubansa. Man qama lailatul qadari imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsaida daren Lailatul Qadari yana mai imani da neman lada da neman sakamako da neman sakayya a wurin Ubangiji, to an gafarta masa dukkan abin da suka gabata na laifuffukansa. To daren Lailatul Qadari aka ce, wannan daren Lailatul Qadarin ana samunsa ne a cikin waɗannan kwanaki guda 10 na ƙarshe na watan Ramadan. Wannan yana daga cikin abin da yake nuna girman waɗannan kwanaki. A cikin waɗannan kwanakin ne akwai wannan dare. Wannan dare da ake ce masa Lailatul Qadar, dare ne wanda shi ne ya fi kowane dare albarka. Kai, ba ma dare kawai ba, guda ɗaya ko guda biyu ko 10 ko 100, a'a, ya fi dare ku ne, wato albarkar da take cikinsa ta fi albarkar wata 1000, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahar. Ibada a cikin daren Lailatul Qadri shi ya fi alheri da soyuwa da albarka da amfani ga wanda ya yi su sama da ibadar da aka yi ta a cikin wata 1000, wanda wata 1000 kuma shine lokaci na zamani mai tsayi wanda ya kai shekara 83 da wata 4. Kaga lokaci ne mai yawa, amma a ce a cikin dare ɗaya za ka iya wato girbatar abin da mutum zai iya yi a cikin shekara 83 da kuma ma watanni a kai. Wannan dare na Lailatul Qadar yana daga cikin abu mafi muhimmanci da ya kamata musulmin da Allah ya tsawaita kwanakinsa har ya riski waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan ya yi ƙoƙari da ganin cewa tabbas ya riski wannan dare. Riskar wannan dare ba ta nufin cewa za ka ga wasu alamu, ba dole ba ne mutum ya ga alamu, ba dole ba ne abubuwan da aka ambata na alamun da ake iya gani a daren kowa ya gansu. Amma ko da baka gani ba, babbar buƙata ita ce a ce wannan daren ya zo ya same ka, kai ma kana cikin waɗanda suka bauta wa Allah a cikinsa. Shikenan ka samu daren Lailatul Qadar. Sawa'un ka gane cewa ka samu ko baka gane ka samu ba, sawa'un ka fahimci yau ne daren ko jiya ne da aka yi ko gobe da za ka yi, sawa'un kuma baka gane ba, in dai har ka yi ibada a cikinta, to lallai ka samu wannan albarka da ake nema a cikin watan wato Ramadan, kuma a cikin waɗannan kwanaki na kwana 10 na ƙarshe, kuma a cikin wannan dare na daren Lailatul Qadar. Yana da kyau mu lura da cewa idan mutum yana so ya samu lada mai yawa wajen sallolin da ake yi a cikin watan Ramadan, musamman kuma a cikin waɗannan kwanaki na 10 na ƙarshe, to ya kamata mutum ya rinƙa yin sallah tare da jama'a. Mutum ya je masallaci ya samu sallolin da ake ce musu tahajjud. Wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Waɗannan nafiloli da ake yi a cikin masallaci tare da liman, mutum yana samun garaɓasa biyu. Na farko, mutum ya fi samun karsashi da ƙwarin gwiwa ta hanyar yi tare da 'yan uwansa, warka'u ma'ar raki'in, domin yi tare da waɗansu masu yi yakan ba da ƙwarin gwiwa ga wanda yake yi, ya samu wato rashin gajiya da kuma taƙaituwar shagaltar da shaiɗan, wato shagaltar shaiɗan da zai iya yi gare shi ta yadda ba zai samu garaɓasa mai yawa ba. Sannan abu na biyu, yin sallah tare da liman zai sama wa mutum wato lada fiye da wanda ya yi sallah shi kaɗansa. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi wanda ashabu sunan suka ruwaito, ya ce man qama ma'al imami hatta yansarif kutiba lahu qiyamu laila. Duk wanda ya yi nafila a cikin dare tare da liman a cikin dare ku na Ramadan, Kuma ya yi tare da liman, ya haƙura har liman ya gama, to lallai wannan za a ba shi ladar ko kuma za a masa lissafin a ce ya kwana yana sallah ne, ko da a ce abubuwan da ya samu awoyi ne ko kuma mintoci. Don haka lallai yana da kyau mu yi ƙoƙarin ganin cewa mun fita da mu da iyalanmu, mu zaburar da su mu je mu yi sallah a cikin masallatai, sannan kuma mu samu wannan lada da kuma wannan falala da ake samu a cikin wannan dare na Lailatul Qadari wanda za mu yi ta nema. Wannan dare na Lailatul Qadar wane dare ne? Eh, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taharrau Lailatul Qadri fil ashril awakhir. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito. Ya ce ku nemi, ku lalibi wannan dare na Lailatul Qadari a cikin wato kwanaki 10 na ƙarshe na watan Ramadan. Bai ce mana wane dare ba ne. To amma kuma sai ya ƙara da cewa a cikin wani hadisin wanda Imam Bukhari ya ruwaito, ya ce mana taharrau Lailatul Qadri fil wutri min al ashril awakhir min Ramadan. Ya ce ku yi ƙoƙarin laluba, ku nemi daren Lailatul Qadri a cikin kwanaki guda 10 na ƙarshen Ramadana, amma kuma a cikin wuturi wuturinsu. In an ce wuturi, shine kwanakin da suke mara ba cika ba. Ranar daren 21 wannan wuturi ne, daren 23 wannan wuturi ne, 25, 27 da 29, waɗannan su ne waɗanda ake neman Lailatul Qadri a cikinsu. Idan an ce daren, shine yau mun yi azumi na 20 mun cika, gobe 21, to a cikin daren da za a yi wanda gobe 21 shine daren 21. Ba sai an wuni da azumin 21 sai a ce yau ne daren 21 ba. A'a, idan an wuni da azumin 22, to gobe 23 daren shine daren 23. An wuni da azumin 26, gobe azumin 27, to daren shine daren 27. A cikin waɗannan dare ku ne ake neman daren Lailatul Qadar. Waɗannan dare ku ya kamata musulmi ya yi ƙoƙari duka ya ribace su. Amma idan mutum ya kasa ko kuma yana so ya ga cewa ya yi ƙoƙari a cikin wani dare na musamman sama da sauran darekun domin ganin alamar cewa a cikin wannan daren ne Lailatul Qadari, to galibin malamai waɗanda suka yi ƙoƙarin lalubo mana wanne ne daren sun tabbatar mana da cewa daren 27 ya fi ƙarfi sama da sauran darekun. Duk da cewa zancen da ya fi rinjaye shine daren Lailatul Qadr yana iya jujjuyawa, a bana ya zama 21, a baɗi sai ya zama daren 29, a wata shekarar ya zama daren 25, a wata shekarar daren 27, yana jujjuyawa. Amma kuma galibi daren 27 ya fi tabbas, saboda ya zo a cikin hadisi, wani ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi, ya Rasulallah, ni dai wato shekaruna sun yi yawa kuma ba zan iya ƙoƙari a kowane dare ba, ina so ka bani laƙani wani dare ne zan fi mai da hankali da shi domin samun wannan dare na Lailatul Qadari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa alaika bisabi'a, ka kula da dare na bakwai daga cikinsu, bi ma'ana dare na 27 kenan. Kamar yadda kuma Abdullahi Ibnu Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, ya yi istinbati ta hanyar ayoyin Alkur'ani da suke cikin surar da take magana akan daren Lailatul Qadari, sai ya ce shi ya gano daren a cikin wannan sura shine daren 27. Wannan sura ita ce Suratul Qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadar. Wannan takaitacciyar sura tana da kalmomi a cikinta guda 30. Kalmomi guda 30. Waɗannan kalmomi guda 30 su ne gwargwadon yadda wata yake da kwana 30. Sai ce to Ubangiji maɗaukakin sarki a daidai kalma ta 27 daga cikin kalmomi 30 ɗin, a nan ya ambaci cewa ita. Sai ya ce to ya nuna cewa ita wato Lailatul Qadari tana cikin daren 27 ne. Ga misali, Allah Maɗaukakin sarki ya ce Bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar. 10. Lailatul qadri khairun min alfi shahr, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya Hatta matla'il fajr. A cikin waɗannan guda 30 da muka ƙirga, za ka ji mun ce salamun 26, hiya 27, kuma hiya bi ma'ana ita, ita ce. To shine ya ce tunda Allah ya ce ita ce a jikin 27, ya nuna ita ce daren Lailatul Qadari. Wallahu alam. Kada mutum ya yi amfani da wannan ya ɗauka cewa ba zai yi ibada ya nemi daren Lailatul Qadari ba sai a daren 27 kaɗai. A'a, amma kana iya amfani da wannan ya zama ka tsai da duka dare kun, amma a daren 27 ka fi ƙara ƙaimi, ka fi mai da hankali, duk da cewa kana tsammani ta yiwu ka samu a jiya, a daren da yake kafinsa ko a daren da zai zo bayansa, amma a cikinsa ka fi mai da hankali don ana tsammani ya zama a cikinsa ne. Allah ya sa mu dace. Bayan wannan kuma, wannan dare na Lailatul Qadari, idan ka samu kanka a cikinsa, ya ɗan uwana, ya ke yar uwata, ka shagaltu wajen yawan ambaton Allah, ka shagaltu wajen yawan tunawa da laifuffukan da ka gabatar a baya, ka nemi Allah ya yafe maka su, ya goge su. Ka nemi roƙon Allah ya datar da dugaduganka ka ƙara ayyukan alheri masu yawa, ya baka ƙarin tsawon kwana a rayuwarka domin ka aikata aiki mai yawa, ka samu damar cika mizaninka yadda mizaninka zai yi nauyi a gaban Allah. Sannan kuma ka roƙi Allah aljanna, ka roƙi Allah sauƙi a wajen tambaya a cikin ƙabarinka, ka nemi Allah sauƙi wajen tsayawa a gaban Allah a ranar sakamako, ka nemi Allah sauƙi wajen samun ai maka hisabi ka samu aljanna. Ka roƙa wa kanka, ka roƙa wa 'yan uwanka, ka roƙa wa iyayenka, ka roƙa wa iyalanka, ki roƙa wa mijinki, ka roƙa wa matarka, ka roƙa wa 'ya'yanka, mu roƙa wa iyayenmu, mu roƙa wa malamanmu, mu roƙa wa 'yan uwanmu musulmi. Sannan kuma kafin kuma mu roƙi kuma abubuwa na duniya, mu fara gabatar da lahirar mu ya zama tafi mana a matsayin duniyar mu. Wal akhiratu khairun wa abqa, wal akhiratu khairun laka min al ula. Lahira ita tafi maka sama da duniya. Ba laifi ba ne ka roƙi duk abin da kake buƙata, domin a cikin wannan daren fiha yufraqu kullu amrin Hakim. A cikin wannan daren ne ake yin budgeting din duk abin da za a yi zuwa shekara mai zuwa. Don haka kana iya roƙon Allah a sa ka daga cikin waɗanda za su samu arziki, su ci gajiya daga cikin taskar Allah ta arziki da yake rabawa bayinsa. Ma inda kum yanfadu wa ma inda Allahi baq. A wurin Allah arziki baya karewa. Wannan kaɗan kenan daga cikin fa'idoji akan daren Lailatul Qadari. Sannan bayan wannan kuma ina kwaɗaitar da mu akan yawan taimakon 'yan uwa, yawan ba da sadaka, yawan ba da kyauta, yawan yin ihsani, a je a gaida marasa lafiya a musu alheri, 'yan uwa da dangi waɗanda suke matalauta a taimaka musu, a ba su abinci, a ba su sutura, a ba su kuɗin da za su kashe, a ba su abubuwa na taimako. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi Ibnu Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, ya ce mana ka da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadan nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Yace manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kake ji yafi kowa wato kyauta, yafi kowa kirki, yafi kowa son taimako. Amma fa wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan, duk da cewa a koyaushe yafi kowa, amma a watan Ramadana kuma yafi yawan yi sama da yadda yake yi a sauran waɗansu watannin ko kuma a waɗansu kwanakin. Yake cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke haɗuwa da mala'ika Jibril suna karanta Alƙur'ani, lallai kirkinsa da yawan kyautayinsa ya fi wato ƙarfi sama da iska ta guguwa wadda take zuwa da ƙarfin nan tana kwashe kowa da komi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam alherinsa ya shafi kowa da komi. Kai ma ka zama haka, mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ayyuka, ba kawai mu rinka ambata muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma ayyukan mu daban, ayyukansa kuma daban ba. Yana daga cikin kuma abubuwan da ake mana ladabi da su a cikin waɗannan kwanakin shine mutum ya koya wa kansa wato cika sunnan nan ta itikafi. Itikafi shine luzumul masjid littafarruhi li ibadatillahi azza wa jalla wa ta'ati, wato shine zama a cikin masallaci da keɓe kanka a cikin masallaci saboda ka samu keɓewa ka bauta wa Allah Maɗaukakin sarki a cikin nutsuwa. Wannan yin itikafin yana da muhimmanci gare mu, kamar yadda Ibnul Qayyim yake faɗa a cikin Zadul Ma'ad, ya ce ɗaya daga cikin amfanin itikafi gare ka shine yana daɗa baka wato kamar training akan yin tattali domin zamanka a cikin kabari. In mutum ya mutu za a tone cikin kabari a binne ka, ka zauna kai ɗayanka.
To tun daga yanzu ka koya wa kanka yadda za ka zauna daga kai sai wato fuskantar Ubangijinka. To don ka je kabari ba mutane, ba iyaye, ba 'yan uwa, ba mata, ba dangi, ba abokai, a'a, dama ka saba keɓantuwa da zama domin kusanta zuwa ga Ubangiji. Yanzu ma in yanzu baka tare da 'yan uwanka, ai kana tare da Ubangijinka. Don haka wannan sai ya zama maka kamar wato ka riga ka saba dama. Itikafi ɗin nan Allah Maɗaukakin sarki ya ambace shi a cikin Alƙur'ani: wa antum akifuna fil masajid an tahira baitiya lit-ta'ifina wal akifin. Wannan itikafi sunna ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Aisha Allah ya ƙara yarda a gare ta tace mana ya riƙa yin itikafi hatta tawaffahu Allahu azza wa jal, har zuwa lokacin da ya bar duniya. Thumma atakafa azwajuhu min ba'di, bayan rasuwarsa kuma matansa suka ci gaba da yin itikafi. Wannan hadisi wato Imam Bukhari da Muslim duka suka ruwaito. Don haka mu mu koya wa kanmu yin wannan sunna ta itikafi. Amma itikafi mu sani Allah ya ce wa antum akifuna fil masajid, ba a itikafi sai a cikin masallaci. Duk masallacin da yake ana sallah a cikinsa, salloli gaba ɗayansu, to ya halatta a yi itikafi a ciki. Amma idan itikafin ka zai kai Juma'a ta same ka, to ba za ka yi itikafi ba sai a masallacin Juma'a. Amma in ba zai shafi ranar Juma'a saboda kar ka rasa sallar Juma'a ba, to kana iya itikafi a duk masallacin da ake sallah, saboda Allah ya ce wa antum akifuna fi al masajid. Wannan al alif wal lam din kuma listighraqil jinsi ne, fastaghraqa jami'a anwa'il masajid, dukkan masallatai sun shiga ciki, wallahu alam. Bayan haka kuma shi itikafi ɗin nan ana shigansa, wato yana da lokaci da ya fi faɗi, yana da kuma lokaci mafi karanci. Mafi faɗinsa shine wato kana iya yi dukkan watan Ramadan, kana iya yi cikin iya kwanaki, kana iya yi kuma a cikin kwanaki 10 ƙarshen nan. Amma wanda ya fi dacewa da yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarisa rayuwarsa a kai shine ka yi itikafi a cikin kwanaki 10 na ƙarshe. Duk da cewa kuma wato shine ya fi yi, duk da cewa a shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai bar duniya ya yi itikafi na kwana 20 ne duka. To kana iya yi sama da haka, kana iya yi ƙasa da haka. Ana shiga itikafi ne a galibi idan rana za ta faɗi, bi ma'ana kafin rana ta faɗi na daren 21. An yi azumin 20 an gama, to kafin rana ta faɗi sai ka shiga masallaci, sai ka fara itikafi. Yaushe za ka fita? Bayan rana ta faɗi na daren sallah, bayan an gama azumi an ƙare an ga wata, to rana ta faɗi sai ka fita. Wasu malamai suka ce ka zauna har sai wato bayan an kira sallar asubahi, ka yi sallar asubahi na ranar sallah kafin ka fita. Duk wanda ka yi ya halatta, abu ne duka na samun lada, gwargwadon yadda ka yi faɗi, gwargwadon yadda kake buƙatar faɗinka, faɗin ladar ka ya ƙaru. Sannan kuma bayan haka itikafi in baka samu damar yin haka ba, kana iya kwana 9, kana iya yin 8, kana iya 7, kana iya ma yin awoyi kamar yadda kake iya yin wuni ɗaya da kwana ɗaya. Bisa ga zance mafi rinjaye daga cikin zantukan malamai, ya halatta mutum ya yi itikafi na iya lokacin da ya samu dama. Baka samu lokaci ba da za ka yi itikafi, sai ka ce to a yau daren 25 ko daren 27 da nake tsammanin zan samu daren Lailatul Qadari, bayan sallar magariba zan shiga masallaci da niyyar itikafi. Don haka zan yi itikafi har zuwa a yi sallolin dare ko bayan isha'i ko da ƙarfe 12 dare in na shiga, na shiga da niyyar itikafi kuma na shiga da niyyar yin sallar tahajjud har sai bayan an gama sallah in na zo fitowa na fito daga itikafi. Kaga lada biyu kenan. Duk wannan ya halatta. Sa'an nan kuma mai itikafi in ya shiga masallaci zai zauna a cikin masallaci ne, ba zai fita ba, don Allah ya ce wa antum akifuna fil masajid. Fi ɗin nan kuma yana nufin zarfiya na zama a cikin masallaci. Idan akwai lalura to kana iya fita, amma wannan fitar ta zama lalura ce wadda dole sai an fita. Hadisi Aisha Allah ya ƙara yarda a gare ta tana gaya mana kamar yadda Abu Dawud ya ruwaito, take cewa as-sunnatu lil mu'takif Allah ya khruja, wanda yake zaune a cikin masallaci yana itikafi, tace sunna a gare shi shine ba zai fita ba. Take cewa Allah ya uda maridan, kada ya fita don gaida marar lafiya, wala ya shahada jinazatan, kada ya ce zai fita domin sallar gawa, wala ya massa imra'atan wala yubashiruha, kada mutum ya ce zai shafi mace, kada mutum ya ce zai rungumi mace. Sannan kuma wala ya khruju li hajatin illa ma la budda minhu, kuma mutum kada ya fita saboda wata buƙata sai dai buƙatar da ta zama dole. Mutum zai zaga bayan gida, mutum Zai ci abinci, wannan duk ya halatta mutum ya iya fita waje. In ya gama bukatarsa ya koma. Duk wanda ya fita daga itikafi sai ya je wata buƙata da bata cikin wanda shari'a ta yarda da ita, ko ya je ya gama ta shari'ar sai ya ci gaba da wani abu, ya ci gaba da hira, ko ya wuce wani abu, ko ya zauna harkokin da suka shafi harkokin gidansa ko na rayuwarsa, to wannan ya ɓata itikafinsa. In ya dawo sai ya sake sabuwar niyya, sai ya sake shiga. Sannan kuma mutane su gane, Allah ya ce wa antum akifuna fil masajid. Galibin mutane suna itikafi sai su fita su zauna a cikin rahaban masallaci. Wannan haraban masallacin ba fil masajid ba ne, a cikin masallaci Allah ya ce ka zauna. Don haka kar a fito a waje a kunna rediyo ko a buɗe waya ana jin wani abu kuma ana itikafi, daga baya a koma ciki ko a fita a yi fira. A'a, in buƙata ta sa ka fita waje, kana gamawa ka koma cikin masallaci. Allah ya sa mu dace. Wannan kaɗan kenan daga cikin fa'idojin itikafi. Allah Ubangiji ya karɓa mana, kuma Allah ya ba mu damar yin aiki wanda ya dace da sunna kuma wanda za mu samu lada a kai. Abu na ƙarshe da za mu faɗa shine yana daga cikin abin da za mu cika waɗannan kwanaki da shi, wato shine ciyar da miskinai ta hanyar zakatul fitr. Zakatul fitr ɗin nan wajibi ne daga cikin wajibai na musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta shi akan dukkan musulmi. Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakatul fitr. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya farlanta zakatul fitr akan dukkan musulmi, sa'an min tamrin aw sa'an min sha'ir ala al-hurri wal abdi wal zakari wal untha was saghiri wal kabiri min al muslimin. Ya sa farilla ne akan da bawa da ɗa yantacce, da babba da ƙarami, da mace da namiji, kowa da kowa sai an cire masa zakatul fitr. Da ya ce kowa da kowan nan, wanda ya zama shugaban gida shi zai ciyar wa waɗanda yake ciyar da su. ‘Ya'ya ƙanana mahaifinsu zai cire musu, mata mijinsu shi zai cire musu, iyaye waɗanda suka gajiya ‘ya'yansu su za su cire musu waɗanda suke ciyar da su. Duk waɗanda ya wajaba ka ci da su, su za ka cirewa. Idan kuma wanda ya wajaba a kansa ya cire zakatul fitr sai wani ya cire masa a madadinsa, shikenan. Kamar mutum ya riga ya girma wanda zai iya cire wa kansa, amma sai mahaifinsa ya cire masa ko makwabcinsa ko abokinsa, ya wadatar. Sawa'un a gari ɗaya suke ko ba a gari ɗaya suke ba. Kai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alal hurri wal abdi, kuma ya zo a ƙarshe yake cewa minal muslimin. Don haka duk wanda aka cire ko ya cire wa kansa, shikenan ya wadatar. Sannan mu sani cewa zakatul fitr ɗin nan ya wajaba ne akan wanda yake da hali. Ba za ka je ka ci bashi baka da hali kuma ka je ka ba da zakatul fitr ba, a'a. Saboda irin ka ne ma yasa aka ce a ba da zakatul fitr ai. Kai sai ka zauna a gida sai ka jira sai a kama ka idan baka da shi. Amma in kana da shi, to lallai ya zama wajibi a kanka, sai ka cire naka, ka cire na iyalanka. Mustahabbi ne ma mutum yana iya cirewa wa koda ɗan ciki ne, saboda an samu cewa Uthman ibn Affan yana cirewa wa ɗan ciki, duk da cewa wannan hadisin ko kuma wannan athar ɗin Malam Muhammad Nasiruddin Albani ya ce bai inganta ba a cikin Irwaul Ghalil, amma zai iya zama mustahabbi saboda ka debi dalili akan ayi haka ya zama wajibi, to ba wajibi ba ne, amma ya zama mustahabbi nan kan tunda sadaka ce, waf'alul khaira la'allakum tuflihun, to wannan ya halatta. Kana iya cirewa wa waɗanda aka haifa, kana iya cirewa wa ko da ciki ne, kana iya kuma ƙarawa ma. Duk abin da ka ƙara to lallai wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Duk yawan abin da ka aikata ko ƙarancin sa, Allah madaukakin sarki ya sani. Saboda haka sai mutum ya bayar da wannan. Mutum kuma yana iya ƙarawa wanda ya bashi da wani abu na abin cefane, amma mutum baya iya ba da mutum kuɗi a madadin ƙimar abin da zai cire. Misali, a gidanka za ka cire wato sa'i 10 saboda mutum 10 a gidanka, sai ka ce sa'i 10 shine kuɗi kaza, sai ka ɗauki kuɗin ka bayar. A'a, wannan bai inganta ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sa'an min tamrin aw sa'an min sha'ir. Sa'i ya ce a bayar na irin abin da abincinku yake. In dabino ne ku bayar, in sha'ir ne ku bayar, in kuma wani abu ne da bayar da kuke wato shine galibin abin da kuke ciyarwa da shi, to da shi za ku bayar. Sannan gwargwadon abin da ake bayarwa shine sa'i. Sa'i guda shine muddun nabi, wato muddin hannu guda biyu nan haka na mutum matsakaici guda huɗu. A ɗiba haka ɗaya, a ɗiba haka biyu, in an yi huɗu to mutum guda kenan. Akwai ai sa'in wanda ake samu a kasuwa ko wanda ake karɓa a wurin 'yan uwa, wanda da shi ake aunawa. Idan mutum duk bai da wannan, to mutum yana iya kirdado da kwano ƙarami irin wanda muke yin awo da shi. In aka samu kwano ɗaya da rabi, Wannan ɗan ƙaramin mudun kenan, ba babban ba. To wannan in aka samu ɗaya da rabin shi, shi yake ba da gwargwadon sa'i guda na mutum. Don haka sai mutum ya ce idan iyalansa daga shi sai matarsa, kaga sai ya cire kwano 3 kenan. Idan mutum yana da mutum 5, kaga sai ya cire bakwai da rabi kenan. Wallahu alam. Sannan kuma ana cirewa ne a ba da miskini ko fakiri waɗanda suke mabukata, saboda su ma su samu su wadatar da iyalansu da shi a ranar sallah. Sannan kuma lokacin da ake bayarwa, ba ana bayarwa ba ne a farkon azumi ko a tsakiyarsa, a'a, ana bayarwa ne sai a ƙarshensa, kafin sallah da kwana ɗaya ko biyu. Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna bayarwa qabla al-eid bi yawmin aw yawmain, ko kafin sallah da kwana ɗaya ko kwana biyu. Sannan kuma ana iya bayarwa kuma a cikin daren sallan, ana iya bayarwa kuma a ranar sallan da safe, amma dai kada ya zama ya wuce har an je an yi sallah. In dai an je an yi sallah kafin aka bayar, to ya zama ba zakatul fitr ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man addaha qabla salati fa hiya zakatun maqbula wa man addaha ba'da salati fa hiya sadaqatun min sadaqat. Duk wanda ya bayar da ita kafin a je sallah, to wannan ya ba da zakka cikakkiya karɓaɓɓiya. Wanda kuma ya bayar da ita bayan an je an yi sallah, to lallai wannan kan ya ba da sadaka ne daga cikin sadakoki gama gari. Bayan wannan kuma mu sani da cewa zakatul fitr ɗin nan idan aka zo bayar da ita, ka tabbatar da cewa ta shiga hannun wanda za ka ba shi kafin a yi sallar. Ba wai ka fitar da ita ka ajiye sai ka je ka yi sallah ka dawo ka cire ka bayar ba, a'a, ka tabbatar ta shiga hannunsa kafin lokacin da za a yi sallah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla. Lalle ya rabauta, haƙiƙa ya rabauta duk wanda ya cire zakkarsa ya bayar, wa zakara isma rabbihi, kuma ya ambaci ubangijinsa, sunan ubangijinsa, fa salla, ya je sallar idi. Kaga ya nuna tunda ya fara gabatar da zakkan kafin sallar, lallai sai an fara bayar da ita kafin daga baya a yi sallah. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da ya kamata a ce mu kula da su dangane da zakatul fitr, da kuma waɗansu abubuwa masu muhimmanci dangane da garaɓasar waɗannan kwanaki guda 10 na ƙarshe a cikin watan Ramadan. Kada mu manta, alherin Allah yana da yawa, albarkatun Allah suna da yawa, rahamar Allah tana da faɗi. Da ni, da kai, da ke ‘yar uwata, da dukan musulmi, wallahi muna da damar da za mu iya samun cin gajiyar wannan rahama ta Ubangiji ba tare da ta kasa mana ba, ko da dukkanmu Allah ya ba mu. To lallai mu haɗu gaba ɗayanmu mu yi rigegeniya da juna, mu kuma yi umarni da juna, mu kuma kwaɗaitar da juna akan yawan aikata alkhairi a cikin waɗannan kwanaki guda 10, domin mu samu alkhairin Allah, domin mu samu albarkar Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana ayyukanmu, ya datar da dugaduganmu akan aikin alkhairi, ya kuma dawwamar da mu akan aikin alkhairi bayan watan Ramadan har zuwa kuma ƙarshen rayuwarmu, ya kuma maimaita mana watan Ramadana masu yawa a cikin rayuwarmu domin mu samu ayyukanmu na alheri su yi yawa, ya kuma sa albarka gare mu gaba ɗaya da wannan gidan talabijin na Alwisal da ma'aikatanta da kuma dukan musulmi baki ɗaya. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.